Wallahi mulkin nan na Tinubu da sake. Aba da Allah. Tashi ba abin da ka ci. Haba. Acan. Kai. Wannan wata irin masifa ce. Ga bacci, ga yunwa. Kai, abin an sai wa talaka yawa. Haba da Allah da Annabi, ko da laifinmu ne mu ma talakawan, kwaɗayinmu da son zuciyarmu yake kai mu. Taliya ko shinkafa ɗaya da wata 15 ta rufe mana ido. Mutanen nan su zo su hau mulki su dinga gasa mu, su dinga yi mana jasuya, amma yanda ka san awakai haka haka in suka ƙara dawa suna kamfe, haka za mu zo mu ta tiririya muna bin su saboda gaji kukin yunwa. Haba da Allah da Annabi, sai yau za mu farka ne mu gane, musamman ma mu 'yan arewa. Wallahi wannan dabbancin ya fi faruwa a arewa. Ah, wannan ga yan ya taho da akuya. Anya ku ba nuna mai iskancin ɗan arewa ba kwa. Wallahi na nuna mai cikakken ɗan Kano ne ni. Wallahi mai gida, dama uwa ka san kai nake jira. Wallahi tun ɗazu nake jiran ka, ka gana nan ko karya ban ba, na ce bari in zo gunka.
Na je kasuwa ne na siyo akuya sakamakon an min haihuwa, amma yanzu bari in je in fito in same ka a waje.
Ai kar ka samu damuwa mai gida, ai ka je ka dawo, baka da wata matsala mai gida. Zan jire ma wannan yan matan bara akwai taka, haka je ka dawo yallaɓai. Ai yallaɓai, da ka ganna nan har Canis na je na koyo wuce saboda na san wannan ranar za ta iya zuwa. Wallahi caki ca ma da ya sara min jantali ma da ya ga na iya he da ya fara nuna min hasada mai gida.
To ni dai bari in tafi in je in dawo dai.
Yawwa, tun da ya tafi bari mu ga fara shirye-shiryen yadda zan sace akuyan nan. Ki ci uwarki, za ki haɗu da herin talauci ne. Wala zan nuna miki talauci ba da amana, yace ci amana ta ke ma sai na ci amana ki dan uwarki.
Jesus!